Lallai Hassana.
Ba gajiya.
Hassana, ke ɓatan kai kika yi.
Ba wani ɓatan kai wallahi.
Daga dama kika zo gidanmu. Kin ga daga shigowa kika yi zumbur ya fita, ni ban san me yasa yake haka.
Kai kuma daga shigowa ta ka fita sai ka ce na kore ka?
Sai haka mata sun sallama su shigo gidan sai zumbur sai tashi shi ya fita kenan. Ba su Hassana, ina gajiya.
Ai wallahi dama ce ba na samu wallahi ba na zama shi yasa.
Kuna nan dai lafiya ko?
A ƙala wallahi.
To ai shi kenan. In dai kuna lafiya ai ba wani abu.
Wallahi kwanaki Malam Aminu ya rasu.
Malam Aminu.
Na ne sai da kayan miya na a gindin masallaci.
Allah sarki, ai ban sani ba. Ka Allah ya ji kanshi.
Wallahi ya rasu.
Allah ya rahamshe shi. Allah sarki.
Wallahi yanzu ma dai ba wani na da yau kamata dai in kawo miki ziyara a zo a yi ne.
Ka amma kin kyauta wallahi.
Yanzu ke kuma mijinki kishiya zai miki? Haka na ji labari. Shi ne na zo baki wata 'yar shawara.
A wannan tsohon zance ne.
Kina zaune ki bar mijinki ya miki kishiya? Wannan ai bai dace ba. Yanzu kowa ta shiga ita kaɗai take zama ba ta ƙarin kishiya. Amma ke na ga kin zauna ya miki kishiya. Kina zaune ban ga alama kina neman ki wani motsa ba.
Hassana, ke ma da wani irin zance kike. To yanzu ni dan Faruk yo Allah tuwo bayan ni ma Faruk ya auro uku mana. Menene? Ai ni in gaya miki abin da Faruk yi min.
Eh.
Barira, to an samo wa Sabira makaranta
To, madalla.
don ga offer of admission ɗin nan an riga an samu. Ina tsammanin registration fee ɗin na akwai magana 2,000, akwai gasu nan dai da tuition fee da waye. Idan abin da hali ya yi in ya fi haka sai ku abin nan ga 2,000.
To, bismillah.
Yes. Abin da ya samu kuma ake buƙata nan gaba sai ki bayani. Kin ga za ki dinga joining taxi ne, kin san yadda ake shiga taxi da ake samu zuwa school ɗin ba ki sani ba. That's a problem. I don't know. Anyway, zan sa direba kamar sati ɗaya ko biyu da kai ki don ki ga yadda za ki yi. Yes.
To, Sabira gashi. In kin je makaranta kin san dai yadda halin university take. Da 'yan iska ne da masu wanda suka je karatu amma ba su san ciwon kansu ba, ba sa karatu.
Yes. Yes.
Kar ki je ki ce za ki haɗu da su ki zauna ba ki karatu ba ki dawo gida ki ɗauko zero. Kin ji abin da na gaya miki.
Na ji babu, kuma Allah ya da ba zan ba ku kunya ba.
Ki ɗauki so.
Haka ake so.
Ba kwa ji ba, ba kwa gani.
Allah ya taimaka.
Allah ya taimaka.
Thank you, ni zan fita.
To, a da lafiya.
Allah ya sa.
Na gaya miki fa. Ki je ki ƙarasa aikin da kike yi a cikin gida.
To.
Alhaji Salihu, a gaskiya dubi duk girman gidan nan naka. Ka ta fara gida wannan haɗaɗɗe, Allah ya maka arziki, amma a ce har yanzu ba ka da mata shekara sama da 15. Haba. Ai wannan sai wasu masu dinka zata maka wani mummunan abu.
Alhaji Ado, wannan magana auren taku sai ka ce haɗin baki. Ku mutane ba ku nemi dalilin kin aure na ba, a'a sai kullum dai a ƙoƙari ake a gwaba min magana akan auren nan. Har a ce min a'a za a yi zaton wani abu, duk wanda zai ci wani abu ya zata mana.
Ai zancen duk wani jin dalili san ma bata taso ba. Ita kanta Hawwa'un da kake takamar kyakkyawan hali da ita, ai baka san da halin nata ba. Sai da ka
Alhaji Ado,
sani.
shin wai zan tambaye ka, shin yanzu ka san wata wadda ta dace a yi da ita? Tunda na ga fahimci maganar nan taka, akwai wani abu a ƙasa.
Kwarai ƙwarai kuwa, yanzu ma a tashi mu je ka gani.
Akwai.
Akwai kuwa wacce take gani da ya kori ji.
Janna.
To Alhaji Salihu.
Daga.
Ai gani ya kori.
A'a, ai ni kan ne ba wani abu ya taimako ne.
To shi kenan.
Mu je?
Mu je.
Sannan ku da zuwa, ina yinin na gajiya.
Lafiya ya gajiya.
Sannu.
Ya gida.
Lafiya lau.
Hajiya Aziza.
Na'am. Sannu da zuwa.
Wannan abokina ne, aminina.
To.
Harkokin kasuwancin duk tare muke gudana da shi, duk da cewa yana gaba da ni.
Allah sarki.
Amma sunansa Alhaji Sale.
Allah sarki.
Wallahi.
Sannu.
Wasan Najiya, mun same ku lafiya?
Yawwa. Lafiya lau.
Ya jama'ar gidan? To madalla.
Alhamdulillah. Sannu.
Wato Hajiya,
Na'am.
Alhaji Salihu maɗakinsa ce ta rasu.
Eh. Allah sarki.
Allah ya ji kanta.
Amin, amin.
Allah ya ji kanta.
Kusan shekaru masu yawa da suka gabata mun yi da shi, Allah ya masa arziki. Ga gida, komai da komai, gwargwadon abin da ake na abin nan Allah ya hore. To amma tunaninsa ya hana shi, yawai shi na hangen kamar ba za a samu ainihin wannan irin mai marigayiya ba.
Ai in dai mace ta rasu ko kuma ita mace mijinta i rasu, sai kaga an daɗe ba a yi aure ba, sai kaga ana ta begen marigayya.
Gaskiya Hajiya, haka ne ba haka ba. A gaskiya na fahimci waccan matar ta fahimce ni, kuma mun da ita. Kuma Allah ya mata rasuwa. A magana ta gaskiya, na san dai Allah ne bai kawo lokacin aure ba. In Allah ya kawo lokacin aure, sai ga Allah ya shi an yi.
Gaskiya ne.
To kuma har abada Allah yana haɗa mutum ta mutum ta inda bai sani ba. Dama abokina ne ya kamun shawara ya labarin aure yau dai, na ce masa to yana da wata ce, yana da wata ce, kuma za mu je ce za mu je, kuma muka taso magani, kuma ni a zuciyata fi sabilillahi wallahi.
To, wato dai wani yaban kai wa hajiya.
To alhamdulillah dai kan.
Ni na tabbata kuma shi ya sani cewa ai ba zan zaɓo masa abin da zai yi ba.
So a ai ni abin da ka faɗa Alhaji Ado ban ga laifin ka ba.
A'a. To shi kenan.
To alhamdulillah dai Allah kuma yi abu ina dai.
To Hajiya dai ala ayi halin duk kin fahimci komai.
Na fahimta.
Kuma wannan abu ne tun da mu dukkan mu dai ba wasu irin yara ne ba.
Yara ba.
Saboda haka wannan magana za mu je kuma mu sami
Gaskiya.
A gaskiya ne.
na gaba. Babu wani abin nan da za.
A yadda ka kawo da nan, ai goma ɗauka ta zaka mu je in ga su.
To ai Alhaji Ado, ni ba abin da zan ce, duk abin da ka zartar shi kenan.
To ya shi ke. Ya haka ne.
Ba abin da zan ce.
Allah zai zaɓa mana abin da ya fi alheri.
Amin amin.
Na kuma gode ƙwarai da gaske.
Ni ba na gode.
Madalla, kuma a zauna Allah ya sa abin ya fi haka alheri, kuma a yi haƙuri da juna. Allah ya sa yadda na ji daɗin zama da ita uwar gida Rabi, Allah ya ji kanta. To Allah ya sa ya fi haka gare ki.
To, ba dan wani abu sai ce
To amin. Ba dai zan yi yaban kai ba. Ba dai abin da zan ce.
mu dai mun san zuri'a gidan nan tunda aka taso ba a kuka da su wajen halayya da kyawun ɗabi'a.
Ba a dai wani bai.
Gaskiya.
Yawwa, to don haka amma idan ka ya gane maka shikenan.
Duk mu barwa Allah al'amarin.
To.
Allah ya za mu na abin da ya fi alheri.
Ai hakan za a yi.
Na fi gode.
Allah ya sa a dace.
Ai sai mu zo mu gaba.
Sai mu koma ko?
Eh to.
Hajiya Aziza,
Na'am.
To za mu koma.
za mu koma ko?
To.
Sai kin ga sako.
To.
Insha Allah.
Na gode.
Mun kawo gode ba.
Yawwa.
Madalla, bismillah.
Na gode.
Madalla.
Ikon Allah. Alhaji Ado ne aka kawo min bazawari, ba shi da laifi kuwa.
A gaskiya ban yi ba. Kai ka fahimci aikin sosai ne don na ga ka je library.
To ni ma dai jagwalgwala ne, ba wani abu na fahimta sosai a ciki ba.
Ka ji Faruk, ba ku ne ƙwaron ajin ba? Na wani na gaji.
Sabira, lafiya lau. Ba gajiya. Yaya karatu?
Muna ƙoƙarce.
Ai Sabira ba dama.
To ai
Tubarkalla Alhaji tana ƙoƙari ƙwarai da gaske wallahi abin da ban sha'awa.
Sadiq, na san ƙoƙarinka ne.
Haka ne.
Na san kana ƙoƙari ƙwarai da gaske tunda duk abin da na gani Sabira a cikinta to kai ne.
Haka ne.
Yarinya na mutum tana ƙanƙanuwa kake riƙe da ita. Banda zumunci kuma in ce sai dai in ce maka na gode ƙwarai da gaske.
Haka ne, haka ne.
Ko da ke ba abu ma gode ai yarka ce. Ba wani abu.
Jama'a lafiya ko?
Lafiya lau.
Tunda aka auren amarya ta zo ko ban balle ko na abin nan ba.
A'a. To ai shi yasa kai wa mutum uzuri. Dan ni babba ne, bai kamata a ce dan ka ki zuwa ni ma in ki zuwa ba.
Gaskiya gaskiya.
Idan ana haka ba za a taɓa fahimtar juna ba.
Haka ne.
Shi idan mutum ya abu to kada ba shi uzuri.
Haka ne.
To ne sai in zo kuma mu gaisa.
Haka ne.
Ba komi wallahi Sadiq.
Madalla.
A zumunci daban kuma ƙauna kuma daban.
Zumunta a ƙafa take.
Allah yes, babu wani abu. Allah ya haɗa jinin mu kuma da kuma ga haƙani na ba wani abu wallahi.
To alhamdulillah.
Ba kai mu komai ba ne.
Alhamdulillah.
Na san matsaloli ne yasa.
Eh, ya duk jama'ar lafiya.
A'a, lafiya lau.
To madalla.
Lafiya lau, dama leƙuwa ni ce to bari in zo.
Madalla. Alhamdulillah, ai na ji daɗi ba kaɗan ba.
Wallahi ce yanzu zan
Kuma ga shi da yan abin nan ita kuma da yan Allah da duk abin da ya shafi harkar karatun nan da wasu matsaloli za a ci gaba da yi. Eh, madalla.
Ga ta nan dai. Duk wannan dai abu naka ƙoƙarinka ne.
Haka ne.
Komai dai yana hannunka. Kuma ba wai dan ba dai wani abu dai.
Haka to madalla.
Allah dai ya saka da alheri.
Ai Sabira baki kawo Alhaji lemo ba. Kin zo kin yi ɗerere.
Oh, tafiya zan yi. Tafiya. In yi masa maganar Sabira na kasa. Kin san da ina son ɗauko ta da gidansa. In dawo da shi, in dawo da ita nan gidan ta zo ta zauna ta riƙa taya kira. To ko ke zaki je?
A'a Alhaji, ka bar yarinyar nan a can.
A ai ni akan wannan al'amari Hajiya ba ja da baya. Ai sai na dawo da ita nan.
To ai shi kenan sai ka yi.
A yau ɗin nan ma nake son aika a faɗa masa zan zo in tafi da ita. Ai ba wai fushi zaki akan maganar ba. Magana ce, shawara ce muke magana ta tsakanin mace da miji.
To ai shi ne na baka shawara na ce ka bar ta a can.
Ya za a batta a can? Ai duk ɗa darajarsa gidan ubansa.
Ai shi kenan. Tunda dai kai ba za a gaya maka shawara ka ji ba.
Lalura ce fatarsa aka riƙe yarinyar nan a wannan gida.
Dole ne kuma in je in ga DG. Don saboda ka san harkar kuɗi, don an ce ma abu ya yi kyau ma, in ba ka tsaya ka ga manyan bahun baya yiwuwa.
Ya yi matuƙa.
Bayan haka kuma bakon nan ya kawo kuɗi.
Na kawo har na bashi receipt.
To.
Sai dai amma ya ce akwai wani ragi da kuka yi magana da shi na 10% za ka rage masa, amma ya ce wannan sai ka zo.
To abin da ke haɗa da mutane wallahi, kai in ka saba har amma to shikenan ya zo ya same ni.
Sai dai ban san irin Eh to ai abun ne tunda dai
Kai wa mutum yau, kai wa mutum gobe, kai wa mutum shi duk harka sai ka
Sha'anin ne Alhaji, a ku kuke sangarta su da wannan tunda dai ya riga ya mun bayani dai sai ne ce to bari sai ya zo kwaji ya ji da
Sakatare kuma magana nake son faɗa maka, idan Alfa ya zo ya je gidansa duk ƙanina, ya je ya ɗauko Sabira ya kawo ta gida.
to To amma Alhaji abin ya yi kaga tagwara ta dawo gida saboda ta ringa taimaka Hajiya wasu.
Ai shi yasa nake son ta dawo gidan insha Allah.
Matuƙa.
Kuma shi kansa ƙanina dai ya taimaka, Allah ya saka mata alheri.
Barira, an ce komai yake da farko yana da ƙarshe. Wannan yarinya za ta koma gidansu wajen Abba.
Gidansu? Lafiya?
Ya lafiya lau. Kin san abu ko akwai magana da take dai tana da ban abu za a ba a santa ko wacce ba za a ba ko ba haka ba.
To me ya faru?
Amma dai ba wani abu, kawai dai tunda ta gama karatunta a nan ta abin nan da yake za ta koma ɗin ban yi wani musu ba, ban yi bincike ba. Kuma an ce gidi lahira ko ba haka ba, da inda ka je sai ka abu, amma dai ba wani abu.
Da gaskiya baba ba zan koma ba. Ni ba zan koma ba.
To ya za ki sai haƙuri, ai ya zama ni kaina ba na so ki bar gidan nan saboda tun yarinya kike gidan nan mun riga mun shaƙu wallahi.
To ai Gaskiya gaskiya. Kuma wani abu shine ma ki kaddara cewa da nan da can da ɗaya ne. Yanda kike can ɗin muna tare. Wata matsala da wani abu babu wani shamaki. Abin duk da kike ganin matsala ce za ki zo. Ki saki jikinki ki tambaya ko ki tambayi mai ɗaki na ko duk dai ba wani abu. Kin gane? Eh, fata dai Allah ya sa haka shefa alheri.
To Allah ya sa ka shi ya fi alheri.
Eh.
Kuma kin ga idan kin je matar babanki ce, kai ki ce za ki mata rashin kunya.
Yawwa.
Ladabi da biyayya, abin da take so ki mata, abin da ba ta so ki
Shine dama abin da ya kamata. Allah ya kyauta.
Amin.
In kin je dai a gaishe su da Allah.
Ki gaishe
Gaida Hajiya.
Ko ina Sabira ne?
To Alhaji, duk kuma abin da ya bar gidan nan ya fita waje kuma ai ni ba ni da masaniyar.
Ya ban gane ba.
To wanda tana nan da baka ganta ba?
Kina nuna ta fita kenan? Hmm? Amma wannan magana Hajiya ta bani mamaki.
Salamu alaikum.
To ga Sabira. Ya hala yanzu nake tambaye ki.
Baba ina wuni?
Lafiya lau. Lafiya.
An na lafiya.
Lafiya lau. Ina kika tafi?
Wanka na je yi ai ba ko ina na fita. Hajji ai ba fita ko ina ba ko?
Ke ma ai Sabira kin san sanda yake dawowa baban naki.
Me yasa ko kafin lokacin izo ba za ki zo ki zauna ba, tunda kin san lalle in yazo zai tambaye ki? Har da sai ki zo ki zauna ki mishi kwalliyar yamma.
Ban gane ba. Fita take yi? Eh?
A cikin gidan ma. Ba ya ta zauna daidai inda in ka zo zaka ganta ba, ai ba sai ka tambaya.
Dan na zo na tambaye ta ina za ta shine ni laifi ko ita ce ta yi laifi yanzu? Ke da duk wata kalma taki sai kin tada wata fitina, hajiya.
Yo, mece ne na fitina a ciki?
Ke ce babba a gidan nan. Ke ce muke kula da ita, amma ka faɗi kalma ai mai daɗi ta fi kyau ko? Kina son ki nuna yawo take ko fita take ko me wani abu?
Yanzu na ce maka ta fita yawo? Ce maka ne duk abin da ibar gidan nan ban san ba da masaniyar inda ike. Ko kuwa?
To kuɗi ne.
Kuma ta fito ta ce daga wanka take, na ce me isa ba ta zauna ba a inda da ka shigo za ka ganta ka ga kwalliya. Ko ba ka na ce ba?
Wannan kalma ta ki fa akwai ban mamaki.
Ni Alhaji kana ban mamaki.
To mamakin ne.
Da ka zo ɗin ka same ta a gidan ne?
To me yake son ki ce? Tana yawo?
Amma dai ai da ka zo baka iske ta ba ko?
To kina nufin ba ta nan yanzu, ba da cikin gida ta fito ba? Eh? Kuma in ma tana yawon laifin waye? Waye babba a gidan? In ma tana fita me yasa ba za ki bana ta ba? Eh? Kina son ki zo ki nuna min a'a tana yawo, inda kin yi mata faɗa koko tana yawon ta ki ta ji magana ki, sai ki zo ma ki faɗa mun. Ai ki abin kunya ne ma ki zo ki ce ma tana yawo. Koko ta fita. Yanzu fa muke magana nan yarinyar ta fito ta ce daga cikin ɗaki take. Wai me yake sai? A'a kenan. Ko kina da wata?
Ni ko dai shawarar dai da zan baka.
Eh.
Ina da ƙani yana nan a ƙauye. Ɗan baba. Da za ka yadda sai ka ba da mota a je a ɗauko shi.
To hajiya, ba ke za ki zauna shi kanin ki ma a yanzu ma a tura mota je ɗauko shi ma. A
Nan ne babu nisa.
ina gidan gida?
Nan hanyar Gezawa Kwazari.
A to menene kuma? Ya zo ya bari mu je ofis sa da ɗauko miki shi.
To.
A kanin ki ma wanda kuma ya fi fahimta ki san shi ya san ki kuma bai fi daɗin zama ba da aka miki ma bare ba.
Lafiya lau. Eh.
Salamu alaikum.
To na gode.
Ai waya take.
Ya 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 ya
Ina zuwa ɗan baki. A'a. Ɗan baba. Yanzu har ka dawo?
Wallahi na dawo, hajiya.
ya ya na binni.
Irin wannan kamar tashi sama?
Hajiya, dan bana dan sha wuya wajen neman wurin.
Haba, na ce maka gidan Malam Ibrahim Tela?
Wallahi hajiya ai. Ai hajiya, abun ba magana. Sai da na samu wani bawan Allah.
Ɗan baba.
Ya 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 na binni ya ya.
Ya mutan gida?
Ni zai shi hajiya.
Suna nan kalau su gwagwa su daso su gwamma su hajjatu sun ce a gaishe ki wallahi.
Allah, Allah sarki ɗan baba. To aje takalma.
Ai an taimaka masa hajiya.
Ajiye su daga can.
Wallahi tallahi.
Sannu. Na.
Kin gan shi hajiya kamar kuɗa.
Hana ɗauka tanya.
Wallahi.
Kawai sai ɗan haske da na fi shi ƙanina ne.
Yin da ka san gora ka tsaga.
Shi a can ɗan ƙauye yake.
Allah sarki.
Eh, da yake ni lokacin da baba tamu ta yaji aka haife ni, da bacin rai isa na zo a baki, wallahi.
Sannu. Ai kai. Allah sarki. Alhamdulillah. Ai abin yayi wallahi.
Eh,
Allah sarki. Ai gaskiya an yi wallahi hajiya.
Na gode fa. Na gode.
Allah ya taimaka. Allah ya sanya alheri hajiya.
Na gode.
Allah ya sanya alheri.
Abu abu. Zauna to ɗan baba, ka zauna a ƙasa.
na zauna a kan wannan aba, a
Zauna.
ni da mai yiwa komawa zan yi?
Ina, ai ka zo kenan.
Allah,
Allah kuma zauna. Dan za mu zauna.
iye,
Ai shi yasa na ce a ɗauko ka. Na ba mai gidan shawara na ce a ɗauko ka mu zauna.
ai ban yi laifi ba da na riko takalma na ko?
A'a, ka yi laifi mana kai da na ce ka ajiye a can duk sai su ɗauke ka ƴan ɗan ƙauye. Ka ajiye.
To,
Ai duk wannan masu naɗin duk wanka za ka je ka yi in mai gidan ya zo kuka gaisa duk cire shi za ka yi. Ka rinƙa kwalliya irin ta birni.
yaya kin ga yadda kika zama kuwa? Kin canja gaba ɗaya.
Waya na kai ɗan baba ho.
Ba ki ji ina ta yaya ba, kallo nake yi, ina ta kallo. Aljanna duniya.
Yanzu ka ga ka je kai wanka kafin mai gidan nan ya dawo.
To, eh, shi za a ke so ranar lahira ko masoyinka ne ya shiga aljanna.
Ko ba haka ba, ka je kai wanka.
Shi kenan.
Ai ina ganin ba za mu fi shekara 3 ba. Insha Allah nan da 3 years mun gama abin da za mu.
A gaskiya Faruk, na yi maka murna. Allah ya taimaka, Allah ya sa mu a danshin ku.
Haba Sabira, ina ganin ai duk faɗin duniya duk inda ki son ki je karatu za mu iya tafiya tare, ba wani abu ba ne.
A gaskiya Faruk, ka samu kyakkyawar dama, amma wasu suna amfani da irin wannan damar su tafi su ta sheƙe ayarsu. Ko da yake na san kai ba ma irin masu yin hakan ba ne.
Hato insha Allah dai ba mu daga cikin irinsu. Amma in Allah da za mu ba mu raɗa kunya don mu ga mun cimma burinmu akan abin da iyayenmu suke so, ko ba haka ba ne?
To Allah ya sa.
To.
Alhaji, na fa gode. Hajiya a taya ni godiya. Alhaji ya mun babbar kyauta.
Ba komai. Ba komai ɗan baba.
Kaya dogwaye na shaddodi na zamani. Ya ce ni ma in gyagije.
Ba
Ta wannan ai ba
Eh, Allah saka da alheri.
komai ɗan baba. Amin.
wannan ba koi ba ne, fata dai fata Allah ya ba mu lafiya.
Allah saka da alheri. Tunda nake na taɓa sa boyar.
Don Allah ka dakata, ni ba na son wannan maganar. Fata Allah ya ba mu lafiya. Wannan abun ba koi ba ne, dan ma na baka tsumma kai zaka dinka ka bar nan gaba.
Allahu akbar.
Ni yanzu abin da nake so da kai, ka shirya za mu je mu fara zuwa kanti da sauran harkokina, ka so magana abin da ake tafiya ciki.
Wayo Allah, daɗi kashe ni, daɗi kashe ni.
A'a, dakata. Tasha.
Ɗan baba dan Allah.
Ubangiji Allah, Allah ya saka da alheri.
Amin ɗan baba.
Amin.
Allah ya mai da jirgin sama inda aka fidda allura.
Amin.
Amin.
Allah ya samu gama da duniya lafiya.
Amin ɗan
Allah da
Amin.
baba.
ganyen baya, Allah ya saka da alheri.
Kai ko
Sai jama'a ni na rasa me zan ce ne.
Kai, ɗan baba wannan hali naka, wannan hali naka.
kai ka fiye haka ta
Ai wanka ne ko tunda tare muke.
A wannan duniya ta Allahu Rabbil Alamin na ji daɗi.
dan baba. To yanzu abin da nake so da kai, dan Allah ka natsu, harkar arziki za a shiga ni da kai.
Ba komai.
To, na gode.
Mu zauna da kai a riƙa magana i kaza bar kaza gashi gashi.
An yi an gama.
Wata ran kai ne zaka riƙe wannan gurin. Tunda Allah ya haɗa da yayanka ɗin nan ba zagi ba tsunkuni, i na yi bari na bari.
Allahu akbar kabir. Eh,
To duk abin da ne maka wallahi dan baba na yi wahala.
na gode.
Gaskiya ne.
Ba wani abu dan baba. Ka ji ko?
Gaskiya ne. Ba komai ɗan baba.
Hajiya, kin ga abin da baba yake faɗa.
Na gani, na gani.
Kin ga abin da baba yake faɗa.
Yanzu ka je ka gyara a cikin
Eh,
Da Allah ka je ka
kayan da ibaka ka sa, sai ka yi
to,
sa masu ka zaɓa masu kyau.
jiransa.
to,
Ka je ka shirya ka zo mu tafi.
Kar ka yi naɗin nan.
to.
Sai ka ce alƙalin
Alƙalin ƙauye ba.
na kasuwa kai. Ka san ke san rikici ta fi zama a kasuwa kullum.
Ji ba ni da abin da zan ce maka sai dai in ce Allah ya saka da alheri. Na gode, na gode, na ji daɗi ƙwarai.
Wannan abu. To Hajiya, ina abin yake? Don na yawa wannan alheri a cikin ɗan abin da Allah ya bani. Eh?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ko dai ki ɗai kurin Allah ya ba mu zaman lafiya ne da ke.
Amin.
Amma wannan ai farawa aka yi.
Gaskiya ne.
Mutumin da yau nake fatan yau in ina da wani magaji shi zai gaje ni.
Gaskiya ne.
To kuma menene?
Na ji daɗi ƙwarai wallahi.
Fata na kurin Allah ya ba mu zaman lafiya, kuma ke ma ki haƙuri da ni a haƙuri da ke.
Amin. Gaskiya ne.
To mutumin da yake raye ya ga Allah ya haɗa shi da irin wannan harkar arziki, ai sai godiya ga Allah.
Gaskiya ne.
Ai ni Allah ne ya min arziki har wani ya zo ya dawo jiki na raɓa.
Gaskiya ne.
Kuma kowane mutum da abokin arzikinsa.
Haka ne.
Shi wannan in Allah da ya zo cikin arzikinsa.
Allah ya sa a dace.
Insha Allah Hajiya.
Allah ya sa a dace. Na gode.
Yanzu zan fita.
To, to Allah ba da sa'a.
Sai na dawo. A riƙa mana addu'a.
To, Allah ba da sa'a.
Allah ba mu sa'a.
Amin, amin. Na ji daɗi wallahi ƙwarai. Na gode, na gode wallahi. Na ji daɗi.
Dan baba.
Na'am, Alhaji.
Ya sai na ma kira biyu, me yasa ake haka?
Ah, ina can wajen motar ne.
A'a, kana wajen jirgin sama. Nan fa ni faɗa ne da ni gaskiyar lamari.
To Alhaji.
Ba haka nake al'amari da wasa ba. Ka gane ko? Kar ka ɗauka don kai kanan matata ne zama to ni ba zan maka faɗa ba. Ni gaskiya ina da zafi.
To Alhaji.
Tsuguna a nan. Sakatare, wannan kanan matata ne. Kwanan nan ya zo muke tare da shi zaman lafiya. Kuma mutum ne mai hankali. Abin da nake so da kai, da zaman gida da yake yi, nake son ya dawo wajen ka nan ya zauna a riƙa nuna masa aiki.
Na. To.
A riƙa nuna masa harkoki kuma yana taimaka maka.
To.
Ka ji ko?
To.
Wannan abin da nake so kenan.
To. To Alhaji ya ɗan ya.
Je kawai je. Ba ruwanka ne, ba dai ruwanka za mu zo mu yi zancen.
To.
Ɗan baba.
Bayanin ki duk da kike yi a game da malamai, ko? To malamai fa yanzu fa na fa dawo fa daga rakiyar su fa.
Sai fa a ba mutum kuɗi ya je ta addu'a sai ya kwanta ya bacci. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Gaskiya.
Ba dune na Allah ba, ba a ce babu ba, amma sai kin jera malamai 100 kafin ki zakulo ɗaya wanda suke ahalin lahi ne masu tsoron Allah. Wanda za ki kauce hanyar ki kauce kina sani.
To.
Ke ma hajiya kya je wajen irin waɗannan malamai masu lalibe a duhu? Addu'an ma ba sa yin ta sai da coge, ba za a yi wa Allah bayani yadda ya kamata ba, saboda sun sa bacci da ha'inci. Wanda a tafi wajen boka. In za a sha giya a sha ta dubu, na ga ba bambanci da mun je wajen malam ya mana da mun je wajen boka, tunda wani abu ba Allah muka sa a gaba ba. Ko ba haka ba? Hanya ce ta neman duniya.
Ɗan baba. Sha'ani ko ai dole mu saka Allah a ciki. Ɗan baba.
To, ai abin da yasa nake gaya miki, Allah fa sai ya kama ma kan wannan, ma kawai mun share ne.
Kaga ban dai ita taka ba a je gurin bokan. To, haka ne.
Muna yi ne fa dan neman duniya.
Gaskiya.
Ko ba haka ba? Mu fa dan duk kunya fa a duniya ba fa.
Haka ne ɗan baba. Wato gara a ji ta kiyama?
Ah, to can Allah ya mana rahama. Zan akwai ku abin yi hajiya.
Ne abin yi.
Ai rashin haihuwa a gidan irin waɗannan ka ta fara masu kuɗi babban illa ce ga mace.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Dole in gaya miki wannan. Ki saki kuɗi kawai a miki aiki. Me hatimin nasara baya ji, ya je ya ji kowane irin yare yana ji a duniya.
Haka ne.
In kika ga ba a yi miki aiki ba ba kuɗi, amma kin saki kuɗi shikenan.
Ai kuwa ɗan baba za a ba da kuɗin nan. Ko ba gaskiya ba?
Wanda ki kafa rassa a gidan nan, ki zama sara da sassaka ba zai na hana ganjiya toho ba. Hukumar Allahu la ajaban. Allahu akbar.
A je a jaraba.
An gama.
Abin da ibiyo baya ka zo ka yi baya.
Daga nan sai gidan boka. Kin ga aka yi miki wannan aiki sai Alhaji ya zama raƙumi da akala sai yanda kika yi da shi.
To shi kenan.
Ko ba haka ba?
Haka ne ɗan baba.
To zan tafi.
To a da lafiya.
Sai na dawo.
Allah ba mu sa'a.
Amin amin.
Allah ba mu sa'a.
Amin amin.
Ai ko ya zama raƙumin ma duk ɗaya ne a gidan nan. Da ni ba haihuwa nake ba. In banda in ci in kwanta in yi bacci in yi kashi a gida gara a yi masa haka.
Allah na tuba a sarki. A kai ke ki kiyaye ni. A nan ki kan Allah a nan? Ke biki san abin da muke ciki ba ne? Daga yau sai yau.
Salamu alaikum.
Babba bura ubaka. A nan za ka yi sallama? Waye wannan?
Don Allah ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Ban san ba a yi.
Ka ji ɗan cucu.
Wayo Allah na. Don Allah ka yi haƙuri.
Shigo, shigo, gabe, gabe. Zauna nan. A, daga ina haka?
Barka da aiki.
Yawwa, gari alhamdu.
Ya gari, ya ayyuka.
Aiki? Yo, ai aiki cikin shi muke. Ka san abin da ya da ni nan, ina can ƙungurmin jejin nan. Sai na ga ana ta shan wahalhalu, ana ta shan wahalhalu, na ce to ya kamata in samu gindin hanya.
Eh, mun je can aka ce ai ka dawo nan.
Gab da hanya sai in zauna. Yawwa, yawwa, ai kafin ka zo ma ita waccan aljana da ta zo shu ta ce min akwai bako zai zo.
Labarin ka ne da irin ayyukan da kake yi da irin taimakon da kake wa jama'a.
A,
Ba abin da za mu ce sai godiya. Shine na je can ɗan aka yi mun kwatancen cewa ka dawo nan bakin hanya saboda mutane na shan wahalhalu wajen zuwa can.
eh, gaskiya ne.
Ba a samun motar da take ƙarasa.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
To,
Shi yasa na ce da na ji kukan mota na ɗauka baƙi ne. To sai kafin kowa ya zo sai an zo an shaida min akwai bako zai zo ko baƙuwa za ta zo. Shi yasa.
abin da yake tafa da ni, akwai wani Alhaji Salihu wanda Allah ya wadata shi da dukiya kuma yana auren yayata ne. To saboda haka ita wannan yayatawa tana so za ta mallake shi saboda ‘yan uwan na kawo mata wani halaye na bakin ciki ganin ta aure.
Au. Suke kawo hari. Ka ce musu a banza.
Shine muke son dan wani abu dai da za a taimaka.
Ai ka zo gidan.
To,
Ka zo. Ka zo.
wanda komai sai da yaddarka.
Ko an so ko ba a so ba dole magani ya yi. Ko an so ko ba a so ba dole maganin ya ci.
Na ji daɗin wannan sha'ani.
Abin da zan ce ma, ka ga dai tsumman riga, takalmi ware ɗaya.
An gama. Tsumman taguwa, ta sawa.
Eh, yawwa, Da kashin bahagon bera.
To.
Ka gane?
To.
Yawwa. Kuma da haƙarƙarin kiyashi.
Ana za a iya samun ko?
Ba ruwanka. Mu za mu sa su nemo su.
To.
Ko a ina ne daga nan har birnin kum.
To.
Ko ina muke so za su mu tura su ga abin da muke so.
To.
Zaman ka nan yayi wuya sai ka bi su kawai dai.
Abin da ake nema dai za mu kawo.
Ka dai banni.
Eh, za a kawo.
Kawai ka dai banni. Ina kai ina ka banni lafiya.
Eh, ga wannan adan.
Sani kai. Aje musu. Aje musu nan. Aje musu.
Sai Allah ya dada ni.
Sai dai ka dawo. Ka zo a mota ko kuma ka zo da ƙafa. Ka ji. A a a a. Eh.
Ke gaya miki hajiya, aiki dai an gama.
Eh. To.
Sai shauran ɗan abin da ba a rasa ba domin shi boka ya nemi wasu abubuwa.
Kamar ni.
Yana neman a kawo masa wato tsumman riga ta Alhaji, ma'ana rigar da ya taɓa sawa.
To.
Eh, da kuma warin takalmi.
Ai mai gidan sauƙi ne.
Eh, kin san wani abin ana haɗa da abin da mutum ya taɓa yi.
Ɗan baba. Eh.
Sannan kuma ya yi magana ta kuɗi.
To.
Ya ce yana son a cika 10,000. Ya ce kar a ji komai.
Yo ai.
Na ce ai 10,000 a wajen hajiya ai kamar ₦5 ce.
Wallahi kamar wuri ce. Wallahi kamar wuri ce ɗan baba.
Eh, wallahi ai na ji daɗi.
Ai shi kenan. Na gode ni ma na ji daɗi Allah ƙara zumunci.
Boka ya buga ƙasa ya tada alƙalama. Sai kawai na ga Alhaji ya ɓullo ta cikin ƙasa.
Mm?
Aka ce wannan shine alhajin, na ce shine. Ga gemu ga wannan abubuwan na fuskar.
Ka ga daɗin zumunci kenan. Yanzu ban da naka wa zai maka wannan? To, za ka jajibo bare ne ka ce izo in maka?
Ina asiri sai da abin nan.
To dai Allah ya ƙara mana zumunci, Allah ya ba mu.
A mun dan Rasulullahi ki ci ki sha ki san mun.
Bari in je son mawa ɗaya tare za mu ci.
A jaje mutanen Makka da Madina.
Yana da riguna ai wanda ya daina sawa.
Eh, yawwa shine magana.
Takalma. Bari in ɗauko maka.
Eh. Ai tun da haka ta faru idan Hajiya Aziza ta samu Alhaji a hannu ni kaina na warke. Allah ya mallada shi. Hajiya gashi na karɓo.
To ai shi kenan.
Masu aikin sun fara ne?
Sun fara wallahi, suna ta wasu da shi yasa na ajiye a nan, na zauna a nan.
To, su suka kafa wannan aba kenan.
Eh.
Allahu akbar. Gida.
Shi ne na zauna a nan su gama domin shi mai gidan bayyana.
Eh, gida ya gama haɗuwa to ga su hajiya.
Wallahi, to shi kenan.
Eh, zan koma saboda ina da uzurin da zan yi.
Sannu. To, in ka shiga ka ce Sabira ta miƙo mini ko ɗan ruwan sanyi nan ko lemo.
To,
Ni ina nan sai masu aikin nan sun gama.
to, an tanadar musu da abinci ko a je a su?
A'a, a'a, haba, ai mun fi ƙarfin haka.
To, to shikenan. Sai an jima.
Alhaji, ya kamata a ce an wa Sabira aure. A ce ai ta makaranta, ai ta makaranta, ai wannan karatu baya ƙarewa. Kamata i a ce ita ma tana gidan mijinta a zaune. Ta zama abin kallon mu, ni ma duniya ka gani a shaide ni ba a zage ni ba. Amma muka bata haka a gaban mu ma ai ƙarshen ta ma ni za a zaga.
A'a to. Hajiya, to wannan abu dai na san dai gaskiya yake faɗa. Amma ni shawara ta ki ba ta ki kira wata ku yi maganin mana da ita. Ta fito da mijin ko duk abin da kuka yi dai shikenan. Ke ce uwarta, ke ce aurenta. Duk yadda kike so ki dai ta aza ta.
Na ko ji daɗi wallahi tallahi.
A to me zan iya sai me zan iya cewa ne?
Na ji daɗi. In Allah ya yarda ko idan ta shigo zan nemi sanin abin da take ciki.
A to ciwon ƴa mace da ƴa mace. Ta wannan abu an gama.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhajin Allah, barka da asuba.
Ɗan baba.
An tashi lafiya?
Lafiya lau.
Hajiya, barka da asuba.
Na'am. Sannu.
Na ce ai bari in shigo mu gaisa.
Eh, ka zo ma ka sa muna wata magana da ni da yayarka.
To,
Akan ta kawo shawara akan ayi wa Sabira aure.
Sabira?
Eh, ni kuma na ga ya kamata, ni ce to ya kamata ta abin nan. In shawarce ta.
Yau Alhaji auren Sabira ai ya zama farilla a wajenka. Ko dan ma kai ɗin nan gashi shekaru da tafiya suke yi.
Gaskiya ne.
Kuma duk mai rai ballantana kai da Allah ya yi wa arziki, Allah ya yi maka liɗifi ake faɗarka a garin nan. Kuma ka san cewa ka shiga cikin sahun manya. Domin duk mutumin da Allah ya wa arziki ya gama rufa masa asiri duniya da lahira.
An baka mukullin wuta, an baka mukullin aljanna, sai ka zaɓi wanda kake so ka shiga. To wannan yarinya Sabira kuwa ya zama farilla ma a yi mata aure. Tunda ita dai yanzu gashi ta girma ta isa aure.
Gaskiya.
Shi yasa na ce Hajiya ta shawarce ta duk abin da
Shi ya yarda ma ya ban wuƙa ya ban nama.
Shine magana. Kaga sai a samu zuri'a da jikoki.
in samun ta ne ta dafa ta a wuta ba zan ce me yasa ta dafa ba.
Allahu akbar kabira.
Ai ikon ta ne.
Na'am Hajiya.
Dama kiran ki na yi mai shawarta. Domin mun riga mun gama magana da mahaifinki. Ya kamata ki dakatar da karatun nan naki haka a miki aure.
Ni dai da za a min haƙuri tun da saura shekara 2 kawai na gama. Yanzu ma ni kuɗin registration na zo karɓa wajen baba kafin ya fita.
Lallai ya kamata dai a bar wannan.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Baba, ina kwana?
Ni fita nake so. Na kwana.
Na gaji.
Lafiya lau.
Sannu.
Yawa sande. Me yake hira da ke da yar taki?
Zancen karatun nan ne muke yi da game da zancen aure.
To.
Shi ne muke yi da ita.
To.
Baba, zuwa ne na karɓi kuɗin registration fee 3,000.
Hmm? To. To bari in faɗa miki. Gaskiyar lamari na gaji da biyan kuɗi, asarar kuɗin banza, kuɗin wofi, kullum kuɗin makaranta, kullum kuɗin makaranta. An faɗa min kuɗi a fita ake a ƙofar gida da tuntuɓe da su? Ko a banza ake samun su? Ko kina ganin mutane suna min sallama suna ba da kuɗi? Wahala fa nake ina neman kuɗin.
Gaskiya.
Sai kawai ka riƙa kai wasu can mutane su riƙa cinye kuɗin suna baki takardar banza, takardar wofi.
Shekara 15.
Ni karatun nan ma ishe ni wallahi.
Sai ya ce shekara 15 ana boko da kayan ɗaki ne ada yanzu an rasa ma inda za a zuba su.
Eh? Ha kawai karatun ne.
Guri ya cika. Amma kullum wani ke dai Sabira in dai wani abu kika gano kike son siye ki daina jona da makaranta.
Duk Sadiq ne ya bata ta da boko bokon nan.
Ki faɗi abin da kike so.
Sadiq na yi haka kawai ya sa ta a boko ya cika ya riƙa wahalar da ni, yanzu kuma ya wahalar ta dawo kaina. Kan tofi namiji ma ya gama karatu bai kulla ma arzikin komai sai mace kaza kana kashe kuɗi akan makarantar yarinya.
Ina ana ta asarar kuɗi.
Kwarai kuwa kuɗin mi? Ya kuɗi haka ake samu a ba da kuɗi.
Ana ta asarar kuɗi. Ai ta ma 3,000 5,000 ni dai in wani abu ma take so sai ta faɗa ta ce ina son kaza.
Ke ka rabu da ita ne?
Amma 3,000 2,000 3,000.
Ni zan tafiya ta ma zan je.
Salamu alaikum.
To a da lafiya.
Wa alaikum salam.
Alhaji barka dai.
Dan baba.
Za a fita ne?
Me yasa jiya baka zauna a ofis ba?
Wallahi Alhaji na je wata 'yar unguwa ne.
Kaga ya kamata dan Allah dan ka riga zama ofis.
To Alhaji.
A da lafiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hajjaji mutanen Makka da Madina.
Kaga dai haba haba dan baba.
Hajiya yau a cikin fara'a nake ganin ki. Alhamdulillah.
Ai Alhaji yau kwata-kwata ya saurari Sabira ma ya bata kuɗin makaranta.
Ye. Ye. Allah.
Wallahi sam ya canja mata ya juya mata.
Haka nake so Hajiya.
Tafiya ta tafi ya samu.
Uwar gida ran gida.
Wallahi tallahi in ga maka ji sai dai a ƙara ƙaimi.
Kwarai kuwa.
Amma dai yanzu komai ya yi daidai.
Haka nake so. Kin ga yanzu buri ya fara cika.
Komai ya yi daidai.
A matsayinki na 'yar uwata dole ne in so abin da zai tada ki tsaye.
Ta gaskiya.
Yadda matan masu kuɗi suke hidindimu suke biki ake bishasha ke ma ki yi. Ɗan uwan alhajin nan ba hajiya ba ƙaunarki suke ba.
Gaskiya ne. A'a.
Ba su ki ba a ce bakin kwanta dama ba.
Na san haka ɗan baba, na san haka.
Mutum shege ne.
Yanzu abin da za a yi zancen wajen boka.
Eh. Yawwa. Daman ina so in gaya miki.
Ko ba haka ba? To shi yanzu Alhaji a ƙyale shi haka koko a ci gaba.
A haba to Allah hajiya. Ai raba arne da makami ibada ce. Alhajin nan fa ba san ki yake ba. Bani bani ba yana fa tunanin fa marigayen nan fa. Rannan a tsoro yake gaya min ai gashi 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 kaza da kaza. Shi yana
To yanzu me ya kamata?
kau da kara ba aiki ba ne. Alhaji da a shekarunsa daman malamai sun faɗa sun ce mutuwa su tuna wasu saba'ina. Ko ba haka ba? Au su tuna au saba'ina, to shi a 70 ɗin ma ya ɗora da biyar. Daman ke nake ji, amma tun da yanzu abin ya zama haka, Allah a ɓatar da shi.
Shi kenan.
Kawai.
Shi kenan ɗan baba. Kaga komai ya zama namu.
Kin ga kin zama ke ce uwar shi, ni kuma ni na zama ɗan shi. Daula daga nan sai dai kuma yanda hali ya yi.
Na zama dai uwarka kai. Ni ce babarka ai dama ƙani ɗa ne.
A'a, ƙwarai kuwa, shi ne magana.
Ko ba haka ba? Uwar ɗan baba. Magana ta ƙare.
Abin da za a yi kenan.
To yanzu yanda za a yi, tashi za ka yi ka shiga ɗaki.
Ka duba cikin wannan dorowa na yi ajiya.
Akwai hajiya.
Eh, ka ɗauki 10,000 saboda harkar gidan boka.
Hajiya mai ajiye ajiye.
Ka kai masa duk, kai ka ɗauki 20 ma. Ɗauki 20.
To hajiya, ba komai.
Ka je duk ka gama kasafinka. Alaba sa'a.
Kiyaye ki babban yaya. Sai an jama.
A dawo lafiya. Ai abin da za a yi kenan, ni dai yau daɗi da farin ciki.
Alaikum assalam. Ah, Sabira. Yanzu ke tafe? Sannu.
Na wuni.
Lafiya lau. Ina gajiya? Ya su hajiya? Har ki zauna. Ki leƙa wajen Barira ne?
Eh, na.
To, kin shiga? Kuna nan kalau ko?
Lafiya ƙalau.
Madalla. Yaya?
Baba, ni dai matan nan ce ta gidanmu ta matsanta min wallahi tallahi. Komai na yi sai ta hantare ni, kuma yanzu kwata-kwata ma ta kama ma Alhaji ma ni komai na gaya mishi ma in nace zan sai abu yanzu kuɗin littattafai ma na je na gaya mishi na ce ya bani kuɗi 3,000 zan siya, sai i kore ni ice ba zai ba da kuɗin ba. Eh.
Shi Alhaji yana gari?
Yana nan.
To amma hajiya za ta yi haka abin ana yabar ta sallah za ta kasa alwala. Ke da kike amana a gurinta? To abin da za a yi, kin gane Sabira? Ki kara haƙuri. Ita rayuwa duk abin da yake da farko yana da ƙarshe. Allah ne kaɗai ba shi da ƙarshe. Kin fuskanta ai. Ah, zan zo gida. Amma wannan ba yana nufin cewa za ki mata rashin ladabi ko rashin biyayya ba. Matar babanki ce kuma uwa ce a gare ki. Kin gane? Magana kuɗi da tafai da wayar registration da duk wani abu, kar ki ɗauka wannan matsala ce. Za a warware su. Amma ki tabbatar da ladabi da biyayya, kin gane? Ubangiji ba zai taɓar da ke ba. Zan abu nan, ki kwantar da hankali ki kake kuka. Yes, zan zo insha Allah. Kuma idan kin je ke matsalar ki saurin kuka, eh? Ki daina abin nan, I think akwai shi. To ga wannan sai ki shiga mota, kin gane? Ki kwantar da hankalinki, ba wani abu. Yes. Ki je ki abin nan ki sami Barira din a ciki. Ki kwantar da hankalinki, ba wani abu. Yes. Gaskiya Hajiya ya kamata yarinyar nan a yi mata riƙo tsakani da Allah. Domin da dai amana ne. Kuma in an riƙe na wani, to ko da ke kanki ba kya duniya, ki kwana da sanin cewa naki za ki samu ya riƙe miki. Nasiha ce wannan, ba magana na zo mu na doguwa da sauransu ba.
To Sabira, wani abin ta je ta kitsa maka ko? To in ba kitsa maka wani abu ta yi ba Sadiq, din me ya kawo wannan?
Ba zancen kenan ba. Ai bai kamata ai doguwar magana ba, ko ba gaskiya ba. Ni dai abin da nake nasiha ce. Kuma duk inda wai magana kwakule kwakulen yana zance ya fito ba nan take ba. Abin da nake baki shawara, to Allah da Annabi a duba Allah cikin maganar nan. To wannan shine kuma maganar makaranta. Gaskiya yarinya ya kamata a bata dama ta yi karatu isasshe yadda kowace yarinya take, shine zai zama mata ala. In ma kuna ganin wai kashe-kashen kuɗi da littattafai da waye da kuɗin registration da sauransu, ni zan ɗau nauyin harkar karatun nan nata gaba ɗaya har ta yi ta gama. Wannan shine.
To da dai magana dai a ciki Sadiq.
A'a, ni abin da bana so da ke hajiya,
Wannan dai ba zance ba ne. Akwai abin da ta faɗa.
ki fahimce ni, in ma akwai abin da ta faɗa, ai gurin da ya kamata ta faɗa ta je ta faɗa. Ba zuwa ta yi ta yaɗi da zancen na wani guri ba, ko ba haka ba? In ma akwai abin da ta faɗa. Nasiha da zan yi kenan, ni zan ƙarasa.
To, ka gaida gida.
Eh, madalla.
Allah kiyaye, a gaida mutan gida.
Wayyo Allah. Alhajin ya zo a ce na leƙo ko?
To. Wato kuma yanzu Sabira ta shiga haɗa ni kenan da dangin ubanta. Ko? Har ta ɗauki zance ta kai. Sabira! Sabira!
Na'am.
Tashi ki Zauna ki na biya. Ki gaya min yadda aka yi. Me kika je kika ce da uban naki? Izo ya kare min tanadi a gidan nan, yake cewa riƙe ki amana kaza kaza, har ya nemi kwatanci da mutuwa. Eh? Wani abin kika je kika ce na miki? Ko haɗa ki nai da ubanki? To wallahi tallahi ki fita daga hanya ta Sabura. Ki kiyaye ni a cikin gidan nan, na gaya miki, in kina son mu daidaita. Kin shiga kenan ki haɗa ni da dangin ubanki duk su tsane ni? Haka za mu yi da ke? Hada cewa jazaman ne sai kin gama makaranta shi zai biya makaranta, shi zai yi wane ne, shi zai yi wane ne? Kuka na ce ki mun tun ma ban da kekin ba?
Hajiya.
Kar ki ce mun komai. Kar ki ce mun komai, tun ban taba ki ba shine kika saka kuka, kuma yanzu wani ishigo ma ice dukan tsiya ne miki a cikin gidan, ki rinka haɗa ni kuma da ƴan uwan mahaifinki. Saboda Allah da Annabi, ai haka bai yi ba. Tashi ki tafi maza ki wanke idanunki tun kan mahaifinki izo, dan sai ya ce ma tsinan nan duka ne miki a nan.
Komai fa ya zama daidai.
Allah dan baba.
Bukata ta fara biya.
Oh, dan uwa ne daɗi. Ni ban san ba ma abin da zan ce maka.
Wannan garin magani ne. Kin gan shi, sha yanzu magani yanzu. Ya gargaɗe ni idan kin barbaɗa abinci ake barbaɗawa.
To,
Ko ki zuba ragowar a masai, ko kuma ki bani ni in fita da shi ne can wani waje yanzu ba. Ya ki kuma ki wanke hannunki, kar ki yadda ki ci.
to, bi babu.
Domin kar a zo a yi Yawwa.
To,
Rasa tudun dafawa a garin nan. To gashi.
Allah ya kyauta.
Wannan kuma abin da isa na kawo don ki gani. Kin gani?
Na gani har da gashi a ciki.
Yawwa, to haka rami za a yi. Ya ce a zuba wa sarautar Allah ido, za a ga abin da za a gani.
To shi kenan.
Komai kar a ji komai.
Ai wannan yanzun nan kuwa in aka yi girki.
To,
Ko kuma in bari sai Allah ya kai mu gobe. In aka yi girki kawai sai in.
ya ce wannan mujarraban ne. Ya ce shi kuma abokin taimakawa wannan ne.
To shi kenan. Na gode ɗan baba.
Yawwa, yanzu zan je magana binne wannan ɗin.
Na gode. To shi kenan.
Yau. To Allah kar yi wasa da wannan.
A'a, wannan yanzu zan samu masa guri kuwa. Kai dai sannu.
A tashi.
To shi kenan.
Allah ya rufa mana asiri.
Amin da Rasulullahi.
Duniya da lahira.
Amin da Rasulullahi.
Sai an jima.
Yawwa. Ai ba na yi wasa da shi ba. Kuma wannan ma kama da na yi, ai sai na je na wanke hannuna tas. Kafin Allah ya kai mu. A ya za a yi ma a yi haka? Na dai gode ɗan baba. Yaya Alhaji?
Tun da na gama cin abincin nan baki jikina da ke tas.
Ba ka jin daɗi?
Ba na jin daɗi. Duk gaɓuwa na yadda ya kasan an sassara ni. Hajiya, jiri nake ji.
To mu je ɗaki maka kwanta, ko?
Ina zuwa. Zan ku iya tashi, hajiya?
Ba ka iya tashi ba?
Kai kai kai, ba zan iya ba, hajiya.
Bari in kama ka.
Abun yana ƙaruwa, hajiya, ciki na.
Ikon Allah. To lallaɓo.
Dakata da kake jin ciwo, kake dakata dakata. Zan iya tashi.
Lallaɓo mu je ka ɗan kwanta kaɗan.
A'a, ba zan iya tashi, ki bar ni haka, hajiya. Ki bar ni a nan.
Lallaɓo, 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 lallaɓo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kada ai. Sannu baba.
Sannu Sabira. Har kike ta ƙoƙari ko?
Sana'a ce zan.
Sannu. Sannu.
Sannu baba.
Yanzu haka aka kime mutum a gida.
Kisa a gida kaina ne kurin ke mutu. In ban da kaina ba.
A bai ƙi ce ƙi cinyewa haka?
A'a, Sadiq, sannu da zuwa.
Yawa, sannu ka da yaje.
Yawa sannu.
Kina gidan dama?
Ina nan, na gajiya.
Ba gajiya mai jikin?
Sannu, Alhaji. Sannu.
Amma hajiya, aka yi haka?
Me aka yi, Sadiq?
Ina fa me aka yi? Bai kamata fa kullum ne nuna miki magana nan, bai kamata ki riƙa cin zalin mutumin nan kina cin amanarsa ba. Farko dai kin raba shi da yarsa. Eh?
Bayan kuma kin raba shi da yarsa kin shiga tsakanin yanzu kin bata da jiya bawan Allah nan yana gida a kibe. Shi ba a kai shi asibiti ba. Shi ba ki wani abu a ce kullum sai dai ki tafi yawon ki a ce yau kina can gobe kina can ga mijinki a gida yana ba lafiya ya kamata kenan.
Yanzu dai dan Allah dan Annabi Sadiq, in dai ba ci min mutunci ka zo ka yi min ba. Yarinyar nan da ta jinya ubanta ba lada za ta samu ba?
Lada ta samu amma hakkin ba a wuyan ku yake gabaki ɗaya ba.
To yanzu dan Allah dan dai Alhaji bai da lafiya sai in kasa fita ta wasu buga.
Au, wato har kina da sabga da ta wuce ta mijinki.
In zauna. Eh? To in dai ba so kake cire cutar nan mayar a kaina ba dan dai
To tsaya.
ko dai yan uwanci ka zo ka nuna mini.
To shikenan a bar shi ya rufe a gida ya mutu. Ni abin da nake so yanzu, Sabira.
Na'am baba.
Duk abin da za a yi akan bawan Allah nan sai an yi domin duk abin da aka samu na dukiya ko wanda yake da ita ko wanda ni nake da ita to idan ba a samu masa lafiya ba ta da amfani. Inda duk za mu kai shi a duniyan nan don ya samu magani za a kai shi. Za mu fita da shi waje tunda abin ya kai wannan mataki. Ke kuma idan abin da kika yi daidai ne to ga kinan ga duniya.
Hajiya.
Allah shi ne shaida tsakanin ke da wannan bawan.
Yo ai wannan ba haka ba ne Sadiq.
Sadiq.
Yanzu dai a taƙaice dai ka sa Alhaji isake ni.
Sadiq.
In ta gado kuke yi ku je ku ci.
Ayo me maganar
Ni ba ta gado nake yi ba.
kwantar da hankali. Kwantar da hankalin.
Ba ka da laifi Hajiya.
Eh, kwantar da hankalinka.
Kai ne ka san haka, su ba su san haka ba, duk sun riga sun tsane ni danginka.
Yo an tsane ki kin tsane kanki kai.
Wallahi tallahi kun riga kun tsane ni.
A ce kina da sabgar da zaki fita wani waje ki
Ha ba goya shi zan yi? Sadiq, duk abin da nake yi a cikin gidan nan kuma sai in fasa
lokacin da yake da lafiyar ai a gidan kike a makale a gindinsa ko?
tafiya? To ni dai ka sa ma ni isallame ni ku zauna duk dai ta dukiya ne ni ku ci.
Maganar sallama babu ita gaskiya amma dole a gaya miki. In Allah da niyan zan tafi a je a shishirya abin da za a Sabira. Abin da kike yi na mahaifinki kuma Allah ya baki ladan abu. Ita kuma wannan abin da take in ta ɗauka gaskiya ne ta je ta ci gaba da yi.
Ai ni ma kuma lafiya za mu rabu da shi in baka saka ya sake ni din ba. Ko kuma sai ki kasa jinyarsa ba mahaifinki ba ne?
Ni kuma ɗan babu gashi yadda Allah ya yi min da ina can ƙauye a cikin talauci. Allah ya fidda ni daga hannun aljaba a halal badawi.